Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Cikin gidan nan.
Gaskiya Kamal kai ɗan halak ne. Allah ya maka albarka. Amma fa Jamilu bai kyauta ba. Uwa ai tafi ƙarfin wasa, ba a wasa da mahaifiya.
Wallahi ko umma, ana iya canza komai amma ban da uwa.
Haba umma, bai kamata ku yanke wa Jamilu wannan ɗanyen hukuncin ba. Ya kamata ku yi wa Jamilu uzuri, saboda shi ma fa ɗan adam ne. Kuma ba mamaki akwai wani abu ne ya tara Jamilu har ya hana shi zuwa inda muke, ko kuma yana shi kiran mu a waya. Dan Allah kuma ya uzuri.
Uzuri? Uzuri ji umma, wai uzuri. Ana uzuri akan uwa?
Ke lalata! Wa ya sa bakinki a ciki? Wa ya sa bakinki a ciki?
Allah ya baka haƙuri.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan.
Wallahi ba na samun shi, wayar aka shi.
Dan ƙari. To amma me kake tunanin yake faruwa?
Allah masani. Amma ina tunanin gaskiya dai lafiya, saboda lafiya ita take buya.
To amma in dai haka ne, me yasa zai kashe duk hanyoyin da ya san cewa za a same shi, tunda ya san hankalinmu ba zai kwanta ba?
Wannan gaskiya ne. Ni kaina wannan dalili ne yake hana ni zuwa gidansu. Saboda duk lokacin da na je ina ganin hankalin inna a tashe, wallahi abin baya min daɗi.
Haka ne, amma fa laifinsa ne.
A'a, Halima, kar ki ce haka. Mu kyautata mai zato. Mu dai mu yi fatan alkhairi kawai. Na san Jamilu zai kira.
To, Allah ya sa.
Kin san wani abu? Ni zuwa ma ne na gaya miki zan yi tafiya. Zan je boda in taho da kayanmu da suka makale.
Yaushe?
Jibi ne insha Allah.
Kai, ni kan na shiga uku wallahi.
A'a, a'a Halima kinga. Ba fa dadewa zan yi ba, zan dawo. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Kuma ba ga waya ba, za mu ke waya. Kin ji? To idaniya. To umma, ni zan tafi. Sai dai kawai a mana addu'a Allah ya kai ni lafiya kuma ya dawo da ni lafiya.
Haka ne. Kamal, Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare ka. Allah kuma ya sauke ka lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah Ubangiji ya sa yanda ka fita daga cikin gidanku lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya haka.
Amin Umma.
To yaya, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Allah ya kare ka daga sharri.
Amin Umma.
Gaskiya ban ji daɗin tafiyar da za ka yi ba.
Ai ba daɗewa zan ba zan dawo. Umma, dan Allah a dinga kula da Ummi. Ke kuma ki dinga zuwa makaranta, kin ji ko? Kar a dinga shirman nan.
To insha Allah.
Kin san ina ji da ita sosai Ummi. Ba na so wani abu ya shafe.
Allah ya kiyaye.
Amin. Abin da zan dawo, malama.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam.
Kuma don Allah ki daina sawa kanki damuwa, wallahi wani ciwon zai iya kama ki.
Dole ne in ji ba daɗi, ba na jin daɗi kwata-kwata a rayuwata. Saboda tunani nake kawai kamar wani abu ne ya samu Kamalu. Kamalu baya kashe wayar shi, kuma duk rintsi duk wahala. Kullum Kamal zai kira gida. Duk rintsi duk wahala. Kullum Kamal sai ya kira gida an ji halin da yake ciki.
Ki haƙuri Umma, addu'a za mu dinga mishi, dukkaninmu ba mu san me ya faru da yaya ba. Amma mu dinga kyautata mai zato na alkhairi, insha Allahu yaya zai dawo gida.
Allah ya sa haka Ummi.
Amin Umma.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam.
Anta Halima.
A'a, Ummi.
Na'am, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ya gida?
Wallahi lafiya lau.
Ya Umma?
Su Umma alhamdulillah.
Ayya Ummi, ya labarin mutumin ne?
Wallahi ko a waya ba a samun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayya Ummi, ni kan na shiga uku.
Ki haƙuri anti, addu'a kawai za a mishi.
To Ummi, ya zan yi? Wannan abun ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba Ummi. Abun nan an kasa gane gurin, wallahi ni jikina duk ya sanyi akan wannan lamarin Ummi.
Haka ne, ki haƙuri, na san ƙaunar da ke tsakanin ku ke da yaya. Amma insha Allahu addu'a bata bar komai ba, insha Allahu za a same shi kuma alkhairi ne ma.
To Ummi, in kin je gida ki ce ina gaishe da Ummi.
To shikenan za ta ji.
To na gode.
Yarda imani ne, mai taimako bai faɗuwa duniya. Ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam, ɗan Adam. Yarda imani ne, mai taimako bai faɗuwa duniya. Ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam.
Jamilu, haba Jamilu, ka bani mamaki, ka banni ni kaɗai. Har sai da na ji kamar cewa a duniya bani da kowa.
Ki haƙuri. Haka Allah ya kaddara. Don haka ko da ma wane ne ya zauna tare da ke, to ni ɗanki ne, ni zan iya kula da ke.
Yanzu kana lafiyar kalau, babu waya, babu wani jin labari, babu ɗuriyarka. Kalau kake ga ka abinka?
Lafiya na ƙalau Umma. Na ce miki haka Allah ya kaddara.
Kai!
Ba gani na dawo ba.
To na ji, haka Allah ya kaddara. Amma kuma wani ƙalubale a gare ka.
Eh.
Ni tun da ka zo ban ji ka tambayi aminanka ba.
Umma, ki daina tuna min da mutanen da na riga na wuce su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na son ana tuna min da baya. Kawai mu ta yadda za mu ci gaba da rayuwa.
Kanka da kalau kuwa, Jamilu?
Ki gyare gyare.
Kalau kake kuwa?
Kaina daidai yake Umma. Umma, na ce miki ki daina tuna min da, ba na son kina min da tuna min da talaka. Kina tuna min da rayuwar talauci.
Ashe ba ka da mutunci? Allah ya sa ɗan ƙaruna ka zama.
Umma, kika mare ni?
To sai me?
Halin ɗan adam, halin ɗan adam, halin ɗan adam, halin ɗan adam, halin ɗan adam.
Ɗan adam, halin ɗan adam.
Zai zo ne, haba Ummi, ya huta tukunna ma.
Haba Umma, ai ya ci a ce zuwa yanzu ya zo gidan nan, da yaya na Kamal ne da tuni ya je gidansu.
Kin ga Ummi? Kan in ƙara jin irin wannan magana a bakinki. Da Kamal da Jamilu ni duk ɗaya suke a wurina.
Umma, kin ga a motar da ya zo kuwa?
Ummi, ni ce nake yanzu na ce ki shiru da bakinki, bana son surutu ne. Mutum sai ka ce ya haɗi rediyo, faɗi ba a tambaye ka ba.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam.
Haba.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam. Ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam.
Allah mai iko. Amma dai kai ɗin ne ko kuma dai ido na ne?
Ni ne kyakkyawa. Ƙaraso.
Kai dai ba a raba ka da zolaya. Halinka nan dai baka canza ba.
Ya gida, ya kwana biyu?
To, lafiya lau, alhamdulillah.
To kin ga irin canjin yanayi da Allah ya kawo ko?
Wallahi.
Halima.
Na'am.
Ni fa ke nake so. Idan har kin amince, zan aure ki.
To kai banda abinka, wacce mace ce za ta ganka ta ce ba ta son ka? Ai sai dai in ba ta da rabo.
Da gaske kike?
Idan har kana tunanin wani abu, to a ɗaura gobe mana.
Gobe gobe? Ki ce za a yi bikin da ba a taɓa yin irin shi ba.
Wallahi kuwa za a yi bikin da ba a taɓa yin irin shi ba.
To yanzu abin da za a yi, ki je ki ɗan kintsa, sai ki fito sai mu je mu sha ice cream. Kin ga a hanya sai mu samu dama mu ƙara tattaunawa ko?
Okay, to.
So ne sa'a da ya mai da'a.
Da rantsi da ƙarya na yarda zan rayu da kai.
Ba. Da ta a so samun masoyin da bai guje maka ba. Kin ga da ni da ke a soyayya mu ne akan gaba.
Sa a rai ka zamo ganina, mai adana mini farin ciki na, akan ka zana ƙara murmushi na, kai ne na zauna a cikin gidana.
So mu je kin zama adona, ko ina za mu je.
Rintsi wuya alƙawari nan, ba zan guje ka ba.
Zamani riga ya zo mana, zan so na rayu da ke. Ke na wata na dai a zuciya da ban san adadinsa ba.
Zamani riga ya zo mana, zan so na rayu da kai. Kai na wata da a zuciya da ban san adadin shi ba.
Mun ɗarawa dukan masoyan, kowa ya kalle mu babu karya. Saboda sawari muna kama ɗaya, inda gaba ki biyo ne a baya.
Zahiri zana ma biyayya, komai ka ce zan iya.
Farin ciki bayan kewa, ban yi rashin sa ba.
Na aminta da kai masoyi na, ka shigen zuciya. Tsaya ka kalla amarya banka ta yi makulliya. Sarki a so ne ce na naɗa ma ni ko sai gimbiya. Zan rayu ne da kai, in ba kai ba za a ganni ba.
Zamani riga ya zo mana, zan so na rayu da ke. Ke na wata nadi a zuciya da ban san adadinsa ba.
Inna, ni kika mara akan wani matsiyaci?
An mare ka, kuma ina gaya maka dinga gyara kalamanka. Talaka daban, mutsiyaci daban. Ni ban ga mutsiyaci ba. Saboda haka wannan yaron da kake kira talaka ya fi min kai so dubu. Saboda ba abin da bai mun ba, ci na, sha na, sutura, magani, saboda ɗan nan ɗan halak ne shi, haƙo da sai cire ya bayar aka da samu. Wannan yaron ya yi min komai a rayuwa, ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Mutumin kawai.
To me? Dan ya baki koda, ci da sha, duk abu ne da ni ma zan iya miki. Gani nan na dawo, ina da kuɗi.
Ba na son maganar banza, ka fita ka bani guri na ce maka. Ka fita ka bani waje. Ba na son ganin ka, wuce ka bani guri.
Halin ɗan adam.
Na shiga uku. An yaran nan ba haukata min shi aka yi ba kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Jamilu, wace irin magana ce wannan kake faɗa?
Umma, ina fatan dai kin riga kin fahimci duk abin da nake nufi. Ni dai Halima zan aura. Shi ne kawai.
Kai! Yanzu na tabbatar da abin da nake zato a tare da kai. Tun da ka dawo garin nan nake tunanin akwai matsala a tare da kai ta taɓin ƙwaƙwalwa. Don ko kanka ɗaya ba za ka yi abin da kai ba. Lallai na yadda ka haɗu da taɓin hankali. Idan ba don haka ba, a ce duk matan garin nan ka rasa wacce za ka ce kana so ka aura Sai Halima, yarinyar da aminin ka ne yake son ta kawai dan baya nan, shikenan sai ka yanke wannan mummunan hukuncin? Kai, ba zai yiwu ba.
Duk wannan maganar da nake gaya miki, da yardanta da amincewanta.
Zancen banza ne wannan. Amincewa ta ɗin banza. Ka je dai ka cusa mata ra'ayi. To idan ma da amincewarta, na gaya ma ni ba da yawuna ba, ban kuma yadda maka da wannan al'amarin da ka zo min da shi.
Umma, ko ki yarda a yi auren nan da yawunki, ko kuma kar ki yarda a yi auren nan da fushinki, amma aure fa sai an yi. Sannan kuma Haliman nan da kike magana, ai kala ta ce, ba kalan ƙananan mutane ba.
Subhanallahi. Wa iyazu billahi. Anya ko wannan Jamilun da na sani ne kuwa? Anya Jamilu na ne ko wannan? Ba ko wani shedan ba ne ya shigo min a sigar Jamilu? Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Umma! Umma!
Ka bani mamaki, Jamilu. Na yi nadamar haihuwarka. Na yi da na sanin fitowa da kai daga tsatsona. Allah ya isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba. Ka ci amana ta, Jamilu. Ka ci amanar amincin da aka gina shi saboda Allah. Kuma ina ƙara tabbatar maka da cewa wannan auren da za ka yi ba da yawuna ba. Tar da wannan al'amari da za ka tabbatar. Allah ya isa tsakanina da kai. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ina? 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 Ki tashi mana. Ina? Ina? Likita! Ki zo, ki zo, ki duba min ita. Duba min ita Allah. Duba ta, duba ta, duba ta.
Ɗan Adam, halin ɗan Adam, halin ɗan Adam,
Yaya?
halin ɗan Adam,
Yaya, yaya.
halin ɗan Adam, halin ɗan Adam, halin ɗan Adam, halin ɗan Adam, halin ɗan Adam,
Yaya! Ta rasu? Inna ta rasu? Ina! Ina! Ina!
Duk ɗan da bai gaji halakci ba dama ba zai taɓa yin abin arziki ba.
Kin san sunan wanda ya rabu da masoyinsa me? To wawa, ina tare da ɗan autan maza, me zan yi da sauran mutuwa? Au, kar ba ki ga laifina. Ba dan shi kaɗai aka yi ni ba, ni ta kowa ce. Wataƙila Jamil shine ya yi nasara, ni rabon shi ce. Ina fatan kin gane.
Insha Allahu sai kun ga ƙarshen ku nan ba da jimawa ba, maciya amana.
Wannan kuma kanki ake ji. Dalla ni sake ni ki bani guri.
Adam, halin ɗan Adam, ɗan Adam, halin ɗan Adam.
Abin da nake so da ke, Halima.
Wai wannan text ɗin da ka turo min na kuɗin nan kuma na me?
Me yasa kike mun haka? Wannan kuɗin da na tura miki, ki ƙara akan abubuwan da za a yi na biki. Sannan riƙe, riƙe. Riƙe, riƙe, riƙe mana. Kin san abin da nake so da ke, Halima?
Kai fa ka san akwai kuɗi a gurina har na rasa me zan yi da su.
To kuɗi ba sa yawa ai. Abin da nake so da ke, ki riƙe, za su yi miki amfani.
Gaskiya kai ne irin namijin da kowace mace take so wanda za ta yi alfahari da shi. Gaskiya ina alfahari da kai sosai. Allah kuma ya bar mu tare.
Halima, ba ki ga komai ba. Sai kin shiga gidana. Wai yau saura kwana nawa ne?
Kai duk wallahi ba a raba ka da zolaya, kai kullum zolaya zolaya zolaya.
Ba zolayan ki nake ba. Yanzu ki je ki huta.
Wallahi ni ba na son mu rabu.
Ki haƙuri. Zan dawo anjima sai mu je sinima.
To, shikenan.
Ki gaida Ummi.
Amma dai an jima da ka dawo ko?
Zan dawo.
To shikenan, za ta je insha Allah.
Yawwa.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam.
Yaya! Umma ga yaya! Inna lillahi wa inna. Umma ga yaya!
Kamal!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya! Yaya, ka yi magana. Yaya!
Kamal! Me ya same ka?
Me ya same ka yaya?
Kamal! Me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal!
Yaya, me ya same ka?
Je ki kirawo, ɗauko mayafi ki kira kawunku. Kamal! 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 Lafiya?
Tun da na fita daga gidan nan, ban sake sanin inda na sa ƙafafuna ba. Kawai sai wayan gari na yi na ganni a wani gari na daban tare da wasu mutane wanda ban san su ba. Amma ba yanda zan yi, a haka na yi haƙuri na ci gaba da rayuwa da su. Kwatsam shekaran jiya kawai ikon Allah sai na ji na dawo hayyacina, har ina tunanin neman inda kuke domin in zo in tadda ku.
Yarda imani ne, mai taimako bai faɗuwa duniya. Ɗan Adam. Ɗan Adam, halin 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 ɗan Adam. Bismillah ya gwani mai zamani, halin da na tsinci kai na kai ne magani. Rayuwa yau ta canja mini, amini na shi ne yake cutar da ni. Ɗan Adam, halin ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam. Daga taimako ɗan Adam ya rufe ni kamar gawa, haka rayuwa ta suke ba mai ɗeban kewa. Yau ganin na wannan hali bisa kuncin rayuwa, na susuce yau garan inuwa ta zama rana.
Ta samuwa na zambare ko da cikin siyan uwa, me za ya sa a ganni mutum na samu taɓuwa? Me za ya sa a ganni mutum na samu damuwa? Komai da lokaci na yi, kaddara ta rayuwata. Abokin da na yi wa komai shi ya ɓata duniyata. Komi nake anaibin dariya, ni ne amfanin zaman duniyata. Burin mai kinka yau ya ganka ammari, daga lokacin ne za ya doka tambari. Ka fito ka rasa gane kan gari, ka kasa ko da za a baka fandari.
Umma, dan Allah da bana nan, ku bani labarin abin da ya faru da ni dan Allah.
Abubuwa da yawa sun faru lokacin da baka nan marasa daɗin ji.
Kamar me da me, Umma?
Abubuwa da yawa sun faru bayan tafiyar ka marasa daɗi. Haka muka yi ta zama cikin haƙuri bayan da za mu yi. Kullum Umma kuka, ni kuka, muna tunani wani hali kake ciki.
Ita duniya kuna ganin da faɗi, cikin ta kun sake yau har kuna zumuɗi. Mai kale ya zake na ta kaudi, Allah ya samu gane ya daina kuna.
Wa aminci da yadda ƙarya ce na gaya maka. Ina sauraron ka. Me za ka gaya maka?
Hakikanin gaskiya, yau ranar tonon asiri ne. Kamal, na yi maka laifin da ba zan taɓa iya yafe wa kaina ba. Kamal! Kamal!
Salamu alaikum. Umma, yana ina ne? Umma, Umma ina yake? Umma dan Allah ina yake? Umma wallahi neman sa nake yi. Umma dan Allah ku taimaka min, ku faɗa min inda yake. Umma akwai maganar da nake so bi da shi, dan Allah ku taimake ni Umma. Umma, Umma dan Allah ku taimaka min Umma. Umma wallahi na tuma Umma, dan Allah ku taimake ni Umma.
Kamal! Kamal! Hakika na san na cutar da kai, amma ka gafarta mu. Sa'a baya tare da ni a yau.
Kanka ka cuta ba ni ba Jamil. Kanka ka cuta.
Ni ne na yi sanadiyan barinka gida. Ni ne sanadin rabuwarka da Halima.
Amma Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Asiri ne wa Halima domin na samu zuciyarta da soyayyarta.
Me na maka? Me na maka? Me yasa Jamil, me na maka?
Tuntuni nake son Halima, amma na kasa haƙura da ita. A kullum na ganta, zuciyata sai ta rinƙa zafi, sai in ji kamar na mutu. Sanadiyan haka ne maka asiri, ka tafi uwa duniya. Ita kuma na dawo, ne mata asiri da in samu soyayyarta. Na roƙonka ka gafarta mu, ka yi haƙuri.
Me yasa ga mun cewa kana son ta ba? Me yasa ba ga mun kana son ta ba? Ni sai in bar maka ita. Mace ba za ta haɗa mu da kai ba. Ba za ta haɗa mu da kai ba Jamil. Ina so ka sani daga yau na rushe dukkan wani aminci da ya da tsakanina da kai. Kuma ba zan ƙara yadda da wani aboki a faɗin duniya ba. Ka rushe dukkan wani yadda da aminci a tsakanina da kai. Ba zan ƙara yadda da wani aboki ko kuma wani amini a rayuwar duniyar nan ba. Kuma ka kuma rushe dukkan wani tarihin abokai na duniya baki ɗaya. Ka ruguje Jamil.
Zan rayu ni kaɗai shikenan.
Dan Allah ka tsaya.
Ko ina ka kai kuɗin sai kullun gashi a ƙone.
Jamil, yaushe ka zama mutum mara tsoron Allah irin haka? Yaushe ka
Tafi da shi.
Abu dan Allah, dan Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya. Dukkan hukuncin da za a yi wa Jamil, dan Allah a masa adalci a ciki.
Kar ka damu. Na samu labarin duk yadda kake da abokin nan naka, ba kai sara amini ba. Mutumin kirki ne kai, mai mutunci, mai tarbiyya, wanda ya san mutuncin na gaba da shi, ya san kuma mutuncin kuɗin al'umma. Na saka yaron nan a hidima ta al'umma, ya baba kere, ya wawushe kuɗin, yana so ya zuba min da rigar mutunci. In banda ina da ƙarfin rufin asiri, wannan datini ya saka ni a cikin rana. Kai haƙuri, kar ka damu. Dole sai ya je gidan yari, kuma sai ya fito da kuɗaɗen al'umma da ya wawashe. Abin da nake so da kai shine ka yi haƙuri. Labarin ka na riga na gama samun sa, kuma wallahi ni zan taimaka maka. Zan sama maka aiki, dan a yanzu ma akwai ofarka. Za ka je kai aiki a Abuja, ka rufa wa kanka asiri, sannan kuma magana aurenku idan ta taso ka gaya min.
Dan Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Magana fa na gaya maka, wannan sai yayi kurkuku. Sannan kuma ya fito wa da al'umma kuɗinsu, dan ko na ƙyale shi, wallahi al'umma ba za su ƙyale shi ba wanda ya ci wa dukiya. A yi haƙuri. Amarya.
Kana tare da ni?
Har abada Halima.
Soyayyar rai da zuci alfarma ce.
Soyayya ce a rai hakan na ƙudurci.
Soyayyar rai da zuci alfarma ce.
Soyayya ce kasa ido ya makance.
A cikin raina na yi mai wajen zama. Jaddadan kalma ta so na cire tantama. Zana killace sanki babu batun tsangwama. Zuciya ta ke na bawa dukkan wata ragama. Kyakkyawan rai a kansa ake birgima. Wutar sallar ki karki mashe ta kurarrama. Karkon akushi kwakin ga ya dara kokon duma. Ki sani ya taƙaice zuciya kin sace.